Ban ji daɗi ba, ban ji daɗi ba, ba tarbiyya ba ce, ba kuma ladabi ba ne. Amma na so na yi magana da ita yarinyar wadda ta ɗaga kamfai ɗin da sauransu.
Ai za ki ga suna
To amma ai akwai gang leaders, akwai ogas, ai na santa, na ganta ranar ma da aka yi abin. To kin san baka faɗa mutum kai tsaye, sai a nutse ka same shi ku tattauna. To kawai ina cikin tunanin in same ta, sai na ga kwamandan Hisba ta yanzu. An zauna da su da gwamna ma, saboda fa ita siyasa ta kowa ce. Me ake definition na democracy din ma baki ɗaya ba menene? Government for the people,
for the people and by the people.
Very good. To kin gani, mutane, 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 kowane iri, kowane iri, kowane mabambancin tarbiyya, kowane iri. Amma shugabanci in aka samu nagari yana iya canza mutane, zai hadda'ar da tarbiyyar mutane. Kin gane? Dama a samu wani shugaba mara hankali a to a nan ne za ki ga garin ma. Amma aka samu mai hankali ta ci ta hikima, saboda ba za ka iya canza kowa ba. Allah da siyasa ya dira tsarin mulkin musulunci ma na duniya. To kin ga dai menene bai tarar ba, me ba a masa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ya tafi zai shiga garin sa fa, inda aka haife shi, aka hana shi shiga. Su Sayyidina Aliyu, su Umar suka ce a ɗau mataki, ba ya ce a'a. To siyasa kenan, irin ɓannar da ake yi. To shi shugaba kwata-kwata a ga wani example a gunsa, za ki ga canji yana zuwa. Eh, to amma aikin ga da ya zama tsarin siyasar cikin lumana ake bi, ba da hauka ba. Me ya faru daga baya? Aikin ga albishir aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa la tadkhuluna al-masjid al-haram insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. A hankali za ku shiga.
To kamar dakta, me ya kamata gwamnati da kuma al'umma su yi domin ganin an ƙarfafa mata wajen harkar shugabanci?
Eh, to gwamnati ya kamata ta kula, ta taimaka wa mata gurin harkar shugabanci, musamman guraren da wato ya kamata ya zama mata suna da muhimmanci a ɓangaren. To yawanci a yi ƙoƙarin dinga ba wa mata wannan shugabanci, za a ga komai an sa shi a muhallinsa. Kuma shi zancen guri, duk inda aka ba wa mace, in dai har tana ta yi ilimi daidai gwargwado, to aka nuna mata me ake so, za ta idar da shi, za ta yi abin da ya fi namijin. Saboda yawancin mu mata muna da ɗan tsoro ma, satan nan da handuma handuma, muna da tsoro gaskiya. Kana tsoro, akwai karanci, kana tsoron lokacin da za a zo amma wulakanci ko na mace tana da tsoron wannan. To kuma kin ga kenan ana buƙatar dama amana a taƙaice. Sai kin tsaya da kafaki yadda gwamna yake tsaye daram, kowa ya bugo wannan ɗinsa oho, to ke ma sai kin zama haka. Ba wai ki zama kina da PS shi zai juya ki ko kiran no no. Abin da za a yi na ka'ida, dole sai kin zara ido, kuma ki san me kike yi. Su yi abin da ya dace, kar su zama 'yan yarima a sha kiɗa. Mu kun zo kuna ta mana kamfen cewa ni mace ce, na riga na san ciwon ya mace, zan taimake ku, kuma sai kin je kin haye ki ƙyale mu, ki je ki samu kuma maza su za su dinga lashe zaren ma da kika ɗauko na matan, bayan su suka jefa miki ƙuri'un don ki samu misali. To don haka sai ka tsaya, kin tsaya kin zama namiji ke ma a ofishin naki, sai kin zara ido, ba wani zancen laushi wai mace ce. Dai an baki wani shugabanci, sai kin yi da gaske.
Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Mata a Siyasa. Shirin Mata a Siyasa shiri ne da ke tattaunawa kan irin gudunmawar da mata ke bayarwa a siyasa, shugabanci da kuma ci gaban al'umma. A yau muna tare da babbar baƙuwarmu, tsohuwar kwamishinan mata, sannan kuma tsohuwar kwamanda a hukumar Hisba, inda za mu tattauna da ita kan irin ƙalubalen da mata ke fuskanta a siyasa da kuma irin ci gaban da suke samu. Sunana Khadija Bello Waziri, ku kasance tare da mu. To muna miki barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To da farko za mu so ki gabatar mana da kanki ga masu kallon mu da kuma takaitaccen bayani kan tafiyarki a harkar siyasa da kuma hidima al'umma.
To ni ce Zahra Muhammad Umar, PhD, kamar yadda ake so mu dinga sa title ɗinmu, kuma Ni ce tsohuwar kwamishina ta, kafin nan ma dai ni ce tsohuwar kwamandan Hizba ta mata ta jihar Kano, a mataimakiyar babban kwamanda kenan, wanda na shekara 8 muna yi. Sannan kuma ni ce tsohuwar kwamishiniyar mata ta jihar Kano da walwalar jama'a da ƙananan yara da masu buƙata ta musamman, a wanda na shekara 4 shi ma, alhamdulillahi. Kuma yanzu ina koyarwa a jami'a.
To Malama Zara'u, kin riƙe mukamai daban-daban a siyasa. Kamar wani irin darasi kika koya a wannan tafiyar?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Na samu darasi suka da yawa. Kuma darasi ba wani sabo ba ne. Wanda za a ce miki malamin makaranta ne, to ba irin siyasar da ba zai iya ba, kuma ba wani wata wahala da ba zai shiga ya fita ba da izinin Allah. An samu darasi da yawa. Darasi kawai da zan ce na samu sai shi na siyasa ɗin, tunda ba akwai wani ilimi nata daban kuma bayan na koyarwa, tunda za ka shiga wasu irin mutane daban-daban masu halayya daban-daban, kuma dole ka shanye kowane irin hali ka samu kanka da haƙuri da sauransu. Amma babban darasi shine na ga cewa harkar siyasa ta fi komai a wannan zamani a samun ci gaba da ƙoƙarin, wato hanya ta samun taimakon 'yan adam, mutane, saboda siyasa ita ce kawai yanzu wadda idan kana cikinta kake da damar kai taimako ta kowane nau'i. Misali, ka sama wa matasa ayyukan yi, ka ba wa mata jari, ka fitar da mata daga baƙin ciki. Ko da wannan sulhu da kike ganin yana yi na aure da mai lokacin da ina siyasar, ko da yake har yanzu a cikinta nake, muna ayyukan siyasa, za ki ga kina da damar da zaki taimakawa shi kansa sulhun da kake yi, misali na Hisba ɗin da sauransu. Yanzu haka za ka ga an zo min da rigimar aure daga gidan aure, faɗa ya kaure ko wani abu dai, hayaniya da sauransu. To in ka je ma za ka yi sulhun, sai kana da abin sulhun yanzu. Misali, za ka yi sulhu ne kuma ka kawo aljihun ka yi aiki.
Ka bayar da wani.
To in baka cikin wannan harkokin siyasa, ta yaya za ka yi? Kai kuma ba wani business ka iya, ko kuma kowa da irin inda ya fi ƙarfi da kuma irin kowa da abin da kullum muyassir lima khuliqa lahu aka ce, kowa da irin yassarawa da Allah ya masa. In ma ka kama sana'o'in, za ka ga ba za su ci gaba saboda ba field ɗinka ba ne. Koyarwar dai ita ce da kula da harkar jama'a ita ce field ɗin naka. To za ki ga gaskiya siyasa ta taimaka min matuƙa gurin gina mutane da yawa. Eh, don haka na samu wannan da yawa. Akwai wanda zai faɗa siyasar domin kansa, don ya samu wani abu, don ya gina wani abu, ko kuma wanda Allah ne ma zai ni kisa Allah da kansa shi ya jefa ni.
Me yasa kika shiga siyasa? Daman can kina sha'awar shiga siyasa ne, ko kuma mutane ne suka ga dacewa?
To ai biki san wani abu, duk mutumin da yake aikin jama'a dan siyasa ne. Inda yanzu ni barin gaya miki, ni tun asali ma ina gani Allah ya yi ni 'yar siyasa ce. Ba don komai ba saboda makaranta. In ga primary school sai da na yi assistant head girl, siyasa ce. Na dawo secondary school, na yi head girl, na yi assistant head girl, na yi head girl, siyasa ce. Na yi shugabancin clubs da yawa a secondary school, duk siyasa ne. Za ki ga abin tun daga lokacin, kuma ba yin kaina ba ne.
Tun daga wannan
Za a kalle ni ne abu a ce gaskiya za ki dace da kaza, ki zo a yi. Lokacin da yarinta ma ina ka san wani harkar siyasa ko jama'a, amma Allah shi yake buɗa maka fagen ya sa kuma nan wata ran na zauna in ce, "Oh, ni dai Allah ya halicce ni ne nan ne hidima ga mutane kawai." Kin ganni nan ɗin nan, kan na zo nan mai program ina yanzu ina da case biyu na aure za ni yanzu. Kuma za ki mamakin wa'anda za su kira ka, manyan mutane su za su kira ka su ce, "Dan Allah malama, akwai problem a gidana ni da matata, ki dan zo dan Allah ko za mu samu ci gaba, kar abu ya taɓarɓare da sauransu." To kin ga dai na gama Hisba ina gida, na yi kwamishina ina zaune, ina lecturing ina kawai zan shiga a sati in koyar da ɗalibai na, in zo in yi marking da sauransu. Amma kuma kullum sai na fita harkar sulhu da wannan wanda ba za ka iya cewa ce ga wani abu ana yi mara daɗi ka ce ba za ka to baka kyauta Allah ba. To kin gani, don haka kawai Allah shi yake tsara maka yadda yake so, kuma hakan Za ki wannan shi sa na zauna na ce ni dai Allah ya halicce ni ne in zama baiwar mutane. Yawa yawa, don haka siyasan ma Allah ne yake sa ka wallahi. Eh, ganin ka kake a cikin wannan din kuma sai ki ga ka wannan.
Na'am, to kamar ya kike ganin rawar da mata ke takawa a siyasa da kuma shugabanci a matsayin ki na malaman addini? Ya kuke kallon
To, mata kin san ba sai lallai siyasa ba, kuma ko ma wani irin nau'in abu ne, akwai rashin kirki, akwai kirki. Wani abin za ka gan shi ba tsari, amma kuma Allah da ikonsa, kai a matsayinka za ka yi ƙoƙarin canza wannan, za ka ja mutumin, za ka taimaki rayuwarsa da gaya masa Allah da Annabi, wanda har za ka gama ana nuna cewa ai ga mai Allah da Annabi za ta ce ma. Ko da 'yan siyasar ne, ana wasu abubuwa wanda bai dace ba, a ga ta nan Allah da Annabi za ta ce.
Wa'azi za
Wa'azi za ta yi mana. Har ma suna suka samun ni a siyasa wai mai ƙanshin alwala, dan ma a kai ni wani ƙarshe na ce na ji ni wannan suna ya fi kowane suna a duniya daɗi. To don haka kin ga akwai matsaloli a mata, ba sai na tona ba saboda su kansu ba sa so. Amma yanzu gaskiya bari ga miki, siyasa ta gyaru.
Na'am, dama ina so in tambaye mata ba sa son shiga harkar siyasa, amma kuma yanzu an samu ci gaba.
Akan yadda Yanzu ana ta Ai dole, saboda ilimi na ta zuwa kuma wayewa na karuwa. Idan da ana ɗibar mata suna zama 'yan caka-cakara kawai, su bi a ba su ƙwaya ma ko a ba su ko su shiga wasu harkoki su ta shirme. To yanzu da yake ana ta ilimi, ilimi ya bunƙasa sosai, an gane cewa ai ita kanta siyasar wajibi ne kowa ya shige ta, saboda wata hanya ce ta nemo wasu 'yan uwa 'yanci da sauransu. To kin ga matan kansu yanzu wallahi baki ɗaya sun canza. Mu dai siyasar mu ta Kano nan, in kika zauna da mata 'yan siyasa za ki ga gaskiya ɓannar da ake yi da yanzu babu.
Ta ragu sosai.
Eh, yanzu babu, babu gaskiya, ta ragu matuƙa, ta ragu. Akwai lokacin ba zan manta ba, lokacin da za a tura ni office ina women affairs, da aka bi ni, mata suka raka ni, akwai motar da aka ce min ga wata mota ce ana ta shan ganye a ciki, mata ne.
Mata ne na.
Eh, ni kuma nan ga ni kwamandan Hisba, na zama kwamishina, ga mata kuma sun biyo ni kuma suna shan ganye. Har aka yi pointing boys ɗin haka, har aka yi min gulmar su matan da sauransu, masu surutun kamar mutanen Hisba ne da suka rako ni, malama za ki ni ce in Allah da komai zai daidai, komai zai daidaita kuma Allah zai shi.
Kuma haka kuka yi tafiyar da su?
Haka muka yi tafiya da su, kuma wallahi wani abin sha'awa, ko za su yi abin su sai ya zama a ɓoye.
Idan kina wajen
Ba wai ina gurin ba, ko ma ministrin ma za ki ga ba ma jagaliyanci sai daina shigowa irin wannan na shirma.
To kamar kina da su musu faɗa ne, ki janyo su a jiki, ki nuna musu ƙalubalen da ke tattare da
Kuma ko da masu shan Eh, wallahi na yi iyayi na ɗan yi faɗan na, kuma ba wai faɗa ba fa. Zancen faɗa ba zai yiwu ba, bil hikmatu wal mau'izatul hasana, da cikin hikima na jajja ra'ayi, na jajja hankali. Wannan duk kun ga ku girmama kanku, mata ne ku, a daina wulaƙanta ku da sauransu dai, cikin hikima dai. Kuma da yawa wallahi gaskiya ni dai na ga abubuwa da yawa sun canza.
Oh, masha Allah.
Musamman yanzu abubuwa da yawa sun canza. Abinda za ki ga mutane sun gama, sun yi karatunsu, sun yi ilimi har up to PhD, sun zama doctors ma, amma za ki ga suna neman yin takara ko aikin ga dai da an raina abu, sai aga kamar wasu ne kawai 'yan siyasa mata, amma yanzu masu ilimi sun farka, sun ga abun ashe ilimi ne kuma tsari ne, suna ta shigowa domin su gyara.
Ana wa mata waɗanda suke shiga harkar siyasa ana musu kallon kamar ba su da kamun kai, yawanci waɗanda ba su da kamun kai ne suke shigowa harkar siyasa, ko kuma ana kallon idan mace tana da aure ba zai yiwu a ce ta faɗa harkar siyasa ba.
Ta yi siyasa ba.
Eh, to me yake gani yana janyo haka?
Eh, to gaskiya da rashin sa iyalin 'yan siyasa ɗin. A da ai an bar abin ya zama kawai kamar matan wasu daban ne masu siyasa, shi sa ake zaginta. Amma lokacin da muka shigo siyasar mu, sai muka ga su kansu matan manya-manya 'yan siyasar da suke tare da mu, kamar iyayen gidanmu, kamar ita Hafsat Abdullahi Umar Ganduje da sauran matan da 'ya'yanta ma da waye, sai na ga idan za a fita kamfen da su za mu fita. In za da ita da su da me, to ita professor ce, to me kuma kai za ka ji nauyin Cewa za ka fita campaign, za ka fita kuma campaign ɗin nan, me ake zuwa a yi? Wayar da kai ne, ya nuna wa mutane abin da zai fishe su, kuma su zaɓi abin da zai taimake su, kar su zaɓi shirme, abin da za ku zaɓi mutane babu taimako, ba wani, ba su san ma ciwon kanku ba da sauransu. To duk mai hankali yayi ba wani matsala ba ne shi dama, ko gyara ya sani ko ɓata ya sani. Ko a wannan fitar da za a yi, za ki ga gungun waɗanda ba su da kirkin daban ne, kuma a ɓoye suke, yawwa, suke yin abinsu. Amma ai siyasa yanzu ai an wuce gurin.
An samu ci To kamar dakta, daga lokacin da kika shiga harkar siyasa zuwa yanzu, wani irin ƙalubale kika fuskanta?
Eh, an samu ci gaba sosai. To, ni gaskiya na fuskanci ƙalubale iri-iri, amma ni shanye su nake, ba na ɗaukar su ƙalubale. Na gaya miki, duk mutumin da za a ce ya riƙe wani, ya riƙe miliyoyin yara, a ce kai ne shugaba, ai ka gama fuskantar ƙalubale. Kar ki ce yara ne, manya ne. Yaran nan ma ga miki 'yan siyasa ne na gaske. Lokacin da nake WATC Goron Dutse, mu miliyan 3 ne. Ai mu dubu kusan 5, 3,000 zan ce. Mu wajen 3,000 ne, da 'yan tahfiz da 'yan da wanda muke cewa wanda suke boko zalla, da kuma 'yan Arabic kamar mu kenan. Misali, lokacin da nake WATC, kusan da yara kusan 3,000 muka rayu, kuma aka ce ni ce shugaban su duka.
Gaba ɗaya mutum.
To, kin ga ko ƙalubale ba irin wanda ba za ke ba. Ga miki, wata na taɓa kama ɓarawon. A ƙalubale wuce wannan? Ina mace, yarinya da ni.
Ki kama ɓarawo.
Budurwa kuma, ƙwarai kuwa, amma da mai da siyasa. Kusan gate wannan, wato katangar WATC Goron Dutse nan wajen custom, wajen wannan ɗin custom nan kusa da ku ɗin aikin san daji ne da sosai. Yanzu na ga an yi gini ma a gurin wajejen ofisoshin custom ɗin. To ai ta nan katangar WATC take. To ana yawan samun durowar matasa irin yan masu shaye.
Kamar boarding school ne nan?
Boarding school ne, boarding ce ai muka yi. Ana yawan durowa, sai a ce ga ɓarawo, irin abin nan na yan mata, a yi ihu da ya gudu da sauransu. To lannan kirikiri ko buguwa ya yi, kin san suka sha ƙwaya ba sa tsorata matuƙa. Ashe ta ga wani mutum a kwance a kan katanga, da yake akwai sarƙaƙiyar itatuwa, ta hango shi ita. Ta gano, ba za ki gane shi ba. Ni ina jin kwanciya ya ga menene, ta ina ne, yawwa, zai iya ma ko shigo ko kuma kawai leƙowa ya kalle mu duka, ya ga me ake ciki a makarantar, ya tafi. To sai ta yi dabara, ta zo guri kusa da ni, tana ce, "Anti Zara, kin ga wani ne gashi can akan katanga," jikinta har rawa yake yi. Sai na ce, "To yi gaba, yi gaba, je ki kira mana malam wane." Lokacin akwai mai gadin wanda aka bashi mashin yake zagaya saboda wannan abun gardi gardi ne. Sai na ce ta kira shi, wani ne something Kabuga Kabuga da nake ce shi. Yarinya kuma ita dabara, sai ta wuce gate din masu gadi can, sai ta je ta gaya wa masu gadi. Ni kuma na tsaya.
Kina tsaye, baki bari ya shigo.
Ai yana ta cewa na zo ma da ya gane, saboda gani yake yi, ina jin da ya ƙwaya yake, yana zo zo zo, ni ma sai nake cakai ma zo, irin ina delay, ina ba ina dan a zaga. Wallahi kuma haka aka yi. To ana zuwa kawai na ji karan mashin ta baya, carab sun duro shi, sai suka jeho shi ciki. Sai yan mata ko ihu, "Gardi, gardi!" Muka ce, "Kai, ku yi shiru, ku yi shiru, ai an kama shi, masu gadi ne suka jeho shi." To har dai Allah ya sa masu gadi suka shigo, yara za su fara dukan shi, muka hana. Saboda da aikin ga kuma cikin makaranta akwai ma dai tarbiyya gaskiya. Ko da na yi tsawa ma na ce kar wanda ya kuma jifa, ba wanda ya jefe shi. Successfully masu gadi suka fita da shi. To kin ga wannan abun, wannan siyasa ne. Siyasa ne. Wannan abun ki tsaya ma ki shagale shi, wallahi siyasa ne. Kin ga a lokacin, ko da yake lokacin ba zancen makamai ko bindiga ko me, ba tsoro na wannan duka, ba tsoro, dai mun san kawai durwa zai shi kaɗai misali. Amma da yanzu da kin ga ba za ka iya tsayawa kai tsaye, saboda wani yanzu tsarin ya zama ya sha bamban da irin da abun makamai ko a jefe ka ko wani abu. Amma a haka aka fitar da yaron, aka fitar da shi. To don haka in ana zancen wata siyasa, wani kalubalen tafiya campaign, ce to wani me ban gani ba, me ban iya ba ne? Ba wani abu da ban iya ba. Ko yaran nan masu shaye-shaye maza in suka cika da baranda bayan su da me, saboda ba kiransu ana cewa wai tattaro su.
Da sun ji za a yi wani taro, su ma za su yi gangi su taho saboda
Ana yawan faɗa cewa ai idan 'yan siyasa za su wuce.
Wallahi, wallahi, akasari ba kiransu ake, tafiya suke, saboda su ma mutane ne, kuma zuwa suka yi gurin, kuma su ɗaɗɗauko abin da ba daɗi. Kuma su ba wanda zai ce ku ɗauko kaya kaza, ban sani ba dai, ku taho guri kaza don akwai kaza. Ban sani ba, ban sani ko da mahaukatan da za su yi haka ba. Amma dai haka za ki gaggan su, kuma ku saba da su, ku gaisa da su, ku yi musu siyasar. Siyasa ɗin da wanda ya fi kowa shan ƙwaya, ya fi kowa riƙe makami, za ki mai siyasa, kuma ki zauna da shi, kuma ƙila ma ta hanyar ki shiryarsa ta zo. To ita ce siyasa, ba shirme, ba hauka ba, ba ka raina wancan ko ka hantar wancan ko kai ta girman kai. Siyasa kenan, ita ce siyasa a musulunci. Bil hikmati wal mau'izatil hasana, da kowa za ka zauna. Kuma duk wani ƙalubale in ya zo, ba sai lalle a siyasa ba, a ko ina akwai ƙalubale, kuma zai iya zuwa. Kuma abin da ake so da kai ka shanye ka iya, shi ne kawai.
Na'am. To dakta, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokacin, muka dawo kuma sai mu ɗora. Barkanmu da dawowa. To dakta, a kwanakin baya an samu wasu 'yan mata sun fito da 'yan kamfai suna yawo da shi. Ko a kwanakin baya da aka yi wata fita da ina ga matar shugaban ƙasa kenan Ta zo, eh.
ta zo.
To ya kika ji da kika ga wannan?
Ban ji daɗi ba. Ban ji daɗi ba, ba tarbiyya ba ce, ba kuma ladabi ba ne. Amma na so na yi magana da ita yarinyar wadda ta ɗaga kamfai ɗin da sauransu.
Ai za ki ga suna
Amma ai akwai gang leaders, akwai ogas, ai na santa, na ganta ranar ma da aka yi abin. To kin san baka faɗa mutum kai tsaye, sai a nutse ka same shi ku tattauna. To kawai ina cikin tunanin in same ta, sai na ga kwamandan Hisba ta yanzu. An zauna da su da gwamna ma. Kusan tana ta yi ɗan faɗakarwa kan wannan abin, cewa kamar ta yi nuna cewa a daina, a istighfari da sauransu. In ga ta min aikin, sai na shi kenan, alhamdulillah, abin da ake nema kenan kuma an samu. To shi yasa ma ba abu ne mai daɗi ba. Kuma kar ku manta cewa ita tarbiyya fa dama dole ne fa a siyasa. Ba abin da zai fi siyasa ganin ɓanna, saboda fa ita siyasa ta kowa ce. Me ake definition na democracy din ma baki ɗaya? Ba menene government for the people?
For the people and by the people.
Very good. To kin gani, mutane, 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 kowane iri, kowane iri, kowane mabambancin tarbiyya, kowane iri. Amma shugabanci in aka samu nagari yana iya canza mutane, zai hadda'ar da tarbiyyar mutane. Kin gane? Dama a samu wani shugaba mara hankali a to a nan ne za ki ga garin ma an. Amma aka samu mai hankali ta ci ta hikima, saboda ba za ka iya canza kowa ba. Rasul sallallahu alaihi wasallam ya zauna, shine babban ɗan siyasar duniya, ɗan siyasa yayi. Allah da siyasa ya dira tsarin mulkin musulunci ma na duniya. To kin ga dai menene bai tarar ba, me ba a masa ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ya tafi zai shiga garin sa fa, inda aka haife shi, aka hana shi shiga. Su Sayyidina Aliyu, su Umar suka ce a ɗau mataki, ba ya ce a'a. To siyasa kenan. Wannan sulhu da biya shi ne siyasa, a nan ake cin ribarta, ba hauka ba, ba harigido ba. Kin gani, har aka ce Muhammadu Rasulullah, suka ce su ba su san wani Rasulullah ba, a ce Muhammadu bin Abdullahi, ya ce ku goge. Siyasa kenan, aka goge aka rubuta. Sannan kuma ki duba yadda abin ya kasance, masu zafin suka tawar da wuƙaƙe za su, ya ce duk ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ya ce a yi aski, aka ƙi. Kin manta? Sai wace ce? Ummu Salama, ita ce ta ba Annabi sallallahu alaihi wasallama shawarar cewa in ya fita ya yi askin sai ya share su. Da suka ƙi, da ya fita ya aski, suka ga aka ce a Annabi ya yi fushi, duk ku tashi mai aski. Siyasa kenan. Kin gane? Shi yasa ko irin ɓannar da ake yi, to shi shugaba kwata-kwata a ga wani example a gunsa, za ki ga canji yana zuwa. Eh, to amma ai kin ga da ya zama tsarin siyasar cikin lumana ake bi, ba da hauka ba, me ya faru daga baya? Ai kin ga albishir aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa la tadkhuluna al-masjid al-haram insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. A hankali za ku shiga Masjid al-Haram ku koma.
Za ku zo ku shiga, sai gashi an shiga da fatahi ma, iza ja'a nasrullahi wal fath, sai al'umma ma suka zama sun musulunta rigib, an shiga siyasa kenan. Shi yasa za ki ga duk ɗan siyasa in yana so ya ci riba, to ya zama mai sauƙi, mai lumana, mai haƙuri. Za ki ga wani ana ta cewa, to wannan me yake yi, ko wannan yaya yake, me yasa kullum sai an buga da shi? Haƙuri da bin mutane ciki yadda ya kamata. To shine, Allah ya sa mu dace.
To kamar dakta, me ya kamata gwamnati da kuma al'umma su yi domin ganin an ƙarfafa mata wajen harkar shugabanci?
Eh, to gwamnati ya kamata ta kula, ta taimaka wa mata gurin harkar shugabanci, musamman guraren da wato ya kamata ya zama mata suna da muhimmanci a ɓangaren. To yawanci a yi ƙoƙarin dinga ba wa mata wannan shugabanci, za a ga komai an sa shi a muhallinsa. Ba a ɗauko misali wani namiji a da yanzu kamar women affairs, a ɗauko namiji a ce women affairs.
A saka shi, ba zai yi
ba zai yiwu ba. Kin ga akwai yara ƙanana, akwai waye. Yanzu kamar misali, na ji mai girma gwamna da shi mataimakin gwamnan jihar Kano, na ji jawabin da ya yi cewa zancen almajirai da yara da suke watan gaririya, zuwan AU, yan Turawan nan da suka zo, cewa za a ɗau wani mataki akan abun. To kin ga duk irin wannan harkar yara yara yara, to kar a ba namiji, a ba mace.
A ɗauka
In ma za a ba namiji tough can ko under wani kwamishina mai ƙarfi, to dai mace ta zama in charge of wannan sha'anin yara. Akwai gurare da yawa wanda ya kamata mata ne ya kamata su riƙe, ba maza ba. Da an ga amfanin abun fiye da riƙon maza ɗin. To sai ki ga wani lokaci ko dan mazan sun fi yawa ne, sai ki ga matan ɗul. Kuma shi zancen guri, duk inda aka ba wa mace, in dai har tana ta yi ilimi daidai gwargwado, to aka nuna mata me ake so, za ta idar da shi, za ta yi abin da ya fi namijin. Saboda yawancin mu mata muna da ɗan tsoro ma, satan nan da handuma handuma, muna da tsoro gaskiya. Kana tsoro, akwai karanci, kana tsoron lokacin da za a zo amma wulakanci ko na mace tana da tsoron wannan. To kuma kin ga kenan ana buƙatar dama amana a takaici. Yanzu kamar harkokin kula da empowerment na mata da kula da harkokin matan da yara ƙanana da waye, ko da ba women affairs ba, akwai abubuwa da za su iya bujirowa wanda mata da yanzu kamar wannan da ake bayarwa jari 50,000 50,000 da shi mai girma gwamnan jihar Kano yake bayarwa. Ai na ga shugabar ɓangaren ko wani, ban san dai hukumar wace iri ce ba, amma ai mace ce. Kuma kasancewar mace, sai na ga abin yana tafiya. Yawwa, nan mai yiwa inda namiji ne, wata rana shi mai girma gwamna in ya zo rabon kuɗin za a samu matsala. Wannan to be frank, na sani mu mun fi tsoro gaskiya. Maza ba su da tsoro da yawa, ba su da ba ruwansu, yan arubta ne, za su iya kwasar abinsu su kwanta lafiya. Kai ko kai ta tsoro ka dinga yanzu, kai ko baka tsoro. To kin ga mu mata muna da wannan din. Kuma sanya matan yanzu a cikin mulki gaskiya zai taimaka wa al'ummar duka, saboda ciwon ya mace na mace ne. Eh, a ɗan yawaita mata a sha'anin mulkin, kar a raina wannan, saboda ba shugabanci aka sa su top shugabanci ba, a wani yanki suke yi wanda musulunci ma yarda da shi. Ya kamata gwamnati ta duba yawaita mata a cikin gwamnati, saboda matsalolin mata sun yawa. Mun fi kowa matsala yanzu, saboda matsalolinmu sun ruɓanya namiji sau 90, tunda mazan wasu ba su da kula, duk kula ta dawo kan mata. Yawwa, ban san me ya samu yawancin mazan ba, ko rashin isasshen kuɗin nan ne na zamani ko me, Allahu ya alamu. Suna ƙoƙari, amma ƙoƙarin kamar ya ma fi ƙarfin su. Dole sai an yi gwamutsa da mata sannan a samu.
To kamar wane saƙo kike da shi ga mata masu sha'awar shiga siyasa da kuma hidimar al'umma?
Gaskiya ni ina da saƙo muhimmi. Duk matar da take sha'awar siyasa za ta shiga siyasar ta, amma ta kame kanta, ta san darajar kanta da mutuncin kanta. Sannan kuma duk ofishin da aka ɗauka, Allah ya taimake ta aka bata, ta ji tsoron Allah, kar ta biya wasu. A matsayin da na mace ɗin nan, ta yi ƙoƙari ta nuna matekunta a cikin wannan aikin, ta nuna cewa mace ce ita mai tsoro ce, ta ma cewa kar sunan iyalinta ya ɓaci ko kar wani Sunanta ya ɓaci, ko kuma ta ma yi mana ƙoƙari ta riƙe gurin tsakaninta da girman Allah, ta aiki da kyau domin 'yan baya a dinga jin daɗin bawa mata ɗin, saboda kar a ce an baki kin kasa komai, a dinga kai da Allah wannan mai ta yi shirme kawai ta je ta yi mana abun ta tafi da sauransu. Kin ga za a dinga tsoron bawa wata matar. Sannan kuma yana ba da shawara.
Za ki ga mazan ne suke controlling ɗinsu, sai abin da aka ce su ne za su.
A to ai dama ko a matan ana nuna, ana duba wane su wane ne masu idon mulkin ma, su waye za su iya. Ai ba ka tsoro in ka san za ka shigo siyasa, wai kuma har a baka wani ofishi ka riƙe, ai jaruma za ki zama, ai kawai wata mata maza ce. Ai ba zai yiwu ki zama mace a gun ba, ba zai yiwu ba, ai ba zai yiwu ba. Sai kin ɗau mataki, sai kin tsaya da ƙafaki yadda gwamna yake tsaye daram, kowa ya bugo wannan ɗinsa oho, to ke ma sai kin zama haka. Ba wai ki zauna kina da PS shi zai juya ki ko kiran no, no, no. Abin da za a yi na ƙa'ida dole sai kin zara ido, kuma ki san me kike yi, ba kawai ki bari wai dan ke mace ce wani namiji ya fi ki iya komai. A'a, ko ya fi kin, ki dai san me ake, kuma ki zama ke za ki ba da instruction, kuma ki tsaya da wannan ikon naki. Ƙarshe na baki shawara, in dai har kin shiga harkar gwamnati, ki yi addu'a, sai kin tsaya da addu'a. Ba wani bacci na jin daɗi, to za ki ga bacci. Ki tsaya ki yi addu'a, ki roƙi Allah ya kare ki da iyalinki. Wannan shine ƙarshen wannan.
Dakta, a ƙarshe ya kike ganin makomar mata a siyasar Kano da Najeriya a 'yan shekaru kaɗan masu tasowa idan an ba su dama yadda ta kamata?
To gaskiya dai yan ba da dama isasshiya, mata za su ji daɗi. Idan har matan sun zama matan suka je wa, ai shi sa na ba da wannan sha'awar, su tsaya da gaske, su yi abin da ya dace, kar su zama 'yan yarima a sha kiɗa. Mu kun zo kuna ta mana kamfen cewa ni mace ce, na riga na san ciwon ƴa mace, zan taimake ku, kuma sai kin je kin haye ki ƙyale mu, ki je ki samu kuma maza su za su dinga lashe zaren ma da kika ɗauko na matan, bayan su suka jefa miki ƙuri'un don ki samu misali. To don haka sai ka tsaya, kin tsaya kin zama namiji ke ma a ofishin naki, sai kin zara ido, ba wani zancen laushi wai mace ce. Dai an baki wani shugabanci sai kin yi da gaske. Samu dace.
To madalla masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na mata a siyasa daga nan Martaba FM Online, inda muka tattauna da Dr. Zara'u Muhammad Umar kan irin ƙalubalen da mata ke fuskanta a siyasa da kuma ci gaban da suke samu.